Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Wasu abubuwa 10 da baka sani ba game da ɗan takarar NNPP. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyaura zama domin aji cikakkun labaran na yau. A makon nan ɗan takarar 2023 Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi bikin cika shekara 66 da haihuwa a duniya. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tsohon gwamna ne wanda yake neman shugabancin Najeriya a zaɓen 2023. A wannan rahoton mun kawo maka bayanai a game da rayuwa da gwagwarmaya siyasar Rabi'u Musa Kwankwaso. Kusan a tarihin siyasar Najeriya babu wanda ya riƙe manyan mukamai irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Ɗan takarar ya taɓa zama gwamna na shekara 8. Baya ga haka ya riƙe kujerar ministan tarayya, sannan ya je majalisar dattawa a shekara ta 2015. Tun a shekara ta 1992 kuwa ya zama na biyu a zauren ɗan majalisar wakilai. Ko da ya zama babban ɗan siyasa, Rabi'u Musa Kwankwaso ya tashi ne a gidan sarauta. Mahaifinsa marigayi Musa Sale ya daɗe yana hakimi a garin Madobi a jihar ta Kano. Tsohon gwamnan shine babban ɗan maji daɗin Kano, daga baya ya zama na ƙasar Ƙaraye. Tun yana yaro a makarantun Gwarzo da Wudil, ɗan takarar ya fara nuna alamun shugabanci. Zuwa lokacin da yake diploma ya shiga cikin shugabannin ɗalibai. Yayin da Kwankwaso ya je jami'ar fasaha ta Loughborough a Ingila, sai da ya jagoranci ɗalibai, kujerar da babu wani ɗan ƙasar waje da ya taɓa riƙewa a lokacin. Kwankwaso ya yi fice a wajen ganin matasa sun samu ilimin zamani. Gwamnatinsa ta tura yara 2,500 karatu a jami'o'i, ko bayan ya bar mulki ya ci gaba da yin hakan. Shi kan shi ya koma makaranta inda ya samu shaidar digirin PhD a jami'ar Sharda da ke ƙasar India. A shekara ta 1975 Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya fara aiki da hukumar Reka ta jihar Kano, amma ya yi caca ya ajiye aikin nasa. A shekara ta 1991 ya faɗa harkar siyasa. Rabi'u Musa ya shiga siyasa kuma ya yi nasara zama ɗan majalisar wakilai a tarayya ta shekara ta 1992 a jam'iyyar SDP, har ya yi nasara ya zama mataimakin shugaban majalisa. A Mayun 1999 aka rantsar da Kwankwaso a matsayin gwamna bayan ya lashe tikitin SDP. Ɗan shekara 43 a lokacin, ya ba manyan 'yan siyasa Kano mamaki. Wani abin mamaki shine SDP ta rasa zaɓen gwamnan Kano a 2003. Kwankwaso bai ƙalubalanci nasarar Ibrahim Shekarau a kotu ba, a ƙarshe aka naɗa shi a minista. A ƙarshe wa'adin gwamnan ya bar PDP ya nemi takarar kujerar shugaban ƙasa a APC. Daga baya ɗan siyasar ya zama sanata ta Kano tsakiya a ƙuri'a mai yawan gaske. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu.